A ƙarƙashin gudanar da bikin murnar cika shekara guda da kifar da gwamnatin Bashar al-Assad na Siriya, ɗimbin sojoji sun yi fareti a sassan ƙasar da ke murmurewa daga ɓarnar yaƙi. Jama'a a biranen Aleppo da Damascus da Latakia sun yi cincirindo suna kallon yadda zaratan sojoji ke gudanar da wasanni, yayin da akasarinsu ke ɗauke da tutar ƙasar cikin murna da karsashi. Ya ce, "A yau mun kalli wasannin sojojinmu, da yardar Allah babu wata fargaba da za mu ji, sojojinmu zarata ne, suna da ƙarfin kare ƙasarmu da ikon Allah." Shekara guda kenan da shugaba Assad ya tsere zuwa Rasha bayan 'yan tawaye ƙarƙashin umarnin sabon shugaban ƙasa na yanzu Ahmad al-Shara sun ƙwace iko da birnin Damascus tare da kawo ƙarshen gwamnatinsa. Gwamnatin Assad dai ta shafe fiye da shekara 13 tana fama da yaƙin da ya haddasa yi mata bore har sai da jama'a suka ga bayanta.
RFI.